Baturen zaɓe, wanda kuma shine alƙalin koli bisa dokokin zaɓe na ƙasa, Farfesa Yusuf Sa'idu, ya soma ne da nazarin wuraren da aka sami matsaloli da suka tilasta soke zaɓen a wasu rumfunan zaɓe har kusan a cikin ƙananan hukumomi 21 na jihar, wanda haka in ji shi ya isa dalili a cikin dokokin zaɓe su sa a jingina wannan zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Farfesa Yusuf ya faɗi yawan jama'ar da aka tantance, ya haɗa da yawan kuri'un da duka jam'iyyun suka samu, inda nan take ya gane kuri'un sun zarce jama'ar da aka tantance domin jifar kuri'ar.
There are cancellations in 20 out of 21 local governments of Kebbi State.
A lokacin da muke tattaro sakamakon zaɓe, za ku lura cewa kusan a cikin ƙananan hukumomi 20 cikin 21 na wannan jihar an sami dalilin soke zaɓe a wasu rumfuna. A ƙididdiga an tantance mutum 91,829 suka amshi katin zaɓe na dindindin a mazaɓan da matsalar ta shafa. Da muka duba sakamakon zaɓe, manyan jam'iyyun APC ta sami kuri'u 388,258, yayin da PDP ita kuwa ta sami 342,980. Idan muka duba tazarar tsakani, za a sami bambancin kuri'a 45,270,278. Da muka dubi dokokin zaɓe a shafi na 31 na kundin dokan zaɓe na shekara 2022, sashe na 51 sakin layi na biyu da ma na uku domin samun mafita. Sakin layi na biyu ya ce idan aka sami cewa kuri'un da aka jefa sun fi yawan mutanen da aka tantance a wannan rumfar, to lalle ne baturen zaɓe na wannan rumfar ya soke wannan zaɓen. Kazalika ba za a faɗi sakamakon zaɓe ba sai an sake wani sabon zaɓen a rumfunan. Bisa waɗannan hujjoji, in ji shehun malamin Farfesa Yusuf, da kuma damar da dokokin zaɓe na ƙasa suka bashi a matsayinsa na baturen zaɓe mai tattara sakamakon dukkan ƙananan hukumomi 21 da kuma yanke hukuncin wanda ya ci zaɓe. To shi kam ya zayyana wannan zaɓe a matsayin wanda bai kammala ba kuma ma da sake. Don haka bisa wannan tanadin da kuma damar da wannan dokar ta bani a matsayin mai tantance sakamako da kuma tabbatar da wanda ya nasara, to ni Farfesa Yusuf Sa'idu na Jami'ar Usmanu Danfodiyo na zayyana wannan zaɓen na gwamna na jihar Kebbi na shekara 2023 a matsayin wanda bai kammala ba.
I, Professor Yusuf Saidu of the Usmanu Danfodio University, Sokoto, hereby declare the gubernatorial election in Kebbi State inconclusive.
Daga jihar Kebbi, Umar Afanda, labarin farin wata.